Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Musa Mai Sana'a ya taɓo gidan rana. Yaran Rarara sun dira akan sa kan taɓa Alhikima. An damfara Asiya Ciya Lady miliyan 9. Cikin irin shaguban da Musa Mai Sana'a ya saba a cikin fina-finansa, wanda tun asali salo ne na marigayi Rabilu Musa Ibro, wato ana tsaka da fim sai a yi shagube ga abokin hamayya a zuwan da wani jarumi ake a cikin fim ɗin, ko kuma a bada misali da wanda ake so a yi wa gugar zanar. A wannan karon Musa Mai Sana'a ya taɓo biskit mai 'ya'ya. A cikin wani fim ɗinsa da yake sawa a YouTube, ya yi irin wannan shagube inda yaran Rarara da Alhikima suka tabbatar da Alhikima yake, inda yake bayyana Alhikiman ya babbake a jikin Rarara, ya hana kowa rabarsa, wanda irin hakan ya taɓa yi ga mai shadda a lokacin da suna tare da Rararan, wanda kuma ko da mai shaddan ya bar jikin Rararan dai, still mai sana'a bai koma jikinsa ba, yana da ci gaba da faɗa da waɗanda a ce wasu sun babbake sun hana a rabe shi.
Yawon Zurot, ka bi Aliji ta ba tsira, ka bi Ado Gwanja ba tsira, ka tafi kuma kana yawon bin Hamisu Breaker, nan ma ba tsira, ka bi Maman na Gudu ba tsira. Nazifi Asana ne yasa aka yi maka korar kare, sannan kuma ka tafi zurar gun Rarara. To yanzu kuma shi kuma gun Rararan wallahi ba ka samu karbuwa ba, wallahi sai ka yi da gaske za ka samu shiga yanzu a gun Rarara, saboda an yi bake bake a wajen. Yan iya sun shiga gurin sun yi bake bake, sai wanda suka ce kada baka gaji da wahala ba, da dai da ne kafin a je a yi ma bake bake, a je a babake gurin, duk wanda zai zo sai a yi haka, an tare shi, an hana shi ma ya saurari mutanen arziki wanda suke ƙaunarsa, da an babake. Dama haka rayuwa take, in Allah ya baka ɗaukaka sai a turo maka maƙiya Allah, sai su zo su tattare gurin. In Allah ya sa maka tunani da tauhidi sai ka fahimta. Sai daga baya kuma ba haka suka zo suka yi wa Hamisu Breaker ba, shi ma duk suka zo suka tattare gurin, suka hana kowa, wai su manajoji, sai da suka tatse shi, suka tatike shi, sai su kwantar da shi a waje ɗaya a gefe ɗaya. Eh, wai wai manaja, eh manaja ne kuma kudinka, eh maka kuɗaɗen.
Wannan bayani nasa ya sa yaran Rarara suka yi ca a kan shi da martani. Wannan bayani nasa ya sa yaran Rarara suka yi ca a kan shi da martani, yadda ka san an sa musu challenge, inda suke kiran shi da mara sana'a ko mai haɗama da sauran sunaye. Suna bayyana kowa ya bar jikin Rarara halinsa ne ya kore shi. Shi kuma Alhikima jajircewarsa da amanarsa ce ta zaunar da shi.
Limamin marasa tarbiyya na Kannywood fa kaɗan ya rage ya fara sata. To ai zuwa yanzu mutane sun waye, sun daina kallon fim ɗin koyar da rashin ɗa'a. Na ce mutane sun waye, sun daina kallon fim ɗin koyar da rashin tarbiyya. Malam mai sunan sana'a, shawara kyauta, wallahi ka je ka koyi sana'a ko ka je ka fara sana'a tun kafin mugun halinka ya kai ka ga sata. Kai kuma Dangote, shugaban masu sana'a, ina gargaɗinka da kyau tun farko ka tsautsa ya sa kare na mai tallar kunun zaƙi. Wallahi tallahi ba komai ba ne wannan cikin sha'anin Ubangiji. Kaga wata rana bencin mai kunun zaƙi kusa da bencin kasuwarka, idan kuma ka dage kana ja in ja da Allah, wallahi wata rana ba kai mai tallar kunun zaƙi ne akan bencin ka. Wannan ba komai ba ne cikin hurumin Ubangiji. Dr. Abdullahi Alhikima, dubu jiran mutum ɗaya ba. Allah ya kare ka Malam Audu. Malam Abdullahi Alhikima, wallahi ka fasa shegu da gudu. Wannan shine kawai ƙarshen magana, ka gaya musu mu muna bayan ka.
Sai da babar shi yana sai da kunun tsami. Kai ko fiye wata fa baka saida. To kai me kai mara sana'a da kake ta an babbake an babbake an babbake, to wai in an barka a gurin me za ka yi? Da can baka yi wani abun ba sai yanzu. To yanzu in an barka ya za ka yi? Ka yi bake bake, ka ce an babbake, to ba dole a bake ba, ai dole a babbake mara sana'a. Kana magana akan mai kunun tsamiya, shi yanzu ba gwara yana sai da babar shi yana sai da kunun tsamiya. Kai ko fiye wata fa baka saidawa. Shikenan harkar comedy din ta daina ci, harkar comedy ta daina ci da fim din, dan an daina saka. Kunnen mai kashi ne daman, kuma kunnen mai ake cewa kunnen menene mai nama. To kuma shi ma dama in downloading ka sa ana ta kama saboda hassada. Wannan hassada ce, hassada ce wallahi. To yanzu ka gaya mu, in ka je me za ka yi? In ka je me za ka yi? Ba na son hassadan nan ta dinga fitowa kiri-kiri ana gani, ga ta nan ido ido ya nuna.
Ba ku duk ba yanzu wannan bawan Allah ba ƙaramin taimakon ka yi ba. Sai da suka taimake ku yanzu shikenan an kaɗa guguwa guguwa, lokacin amfani ya zo shine za ku tattaro ku tattaro ku dawo bayan shi. A baka taki gaskiya ba. Wannan mai kunun ba ƙaramin jajirtacce ba ne. Kana gani ya haɗa 'yan TikTok, 'yan TikTok su hau waƙa, su fita su yi shooting bidiyo, su je ba inda ba sa zuwa, da daɗi da ba daɗi sun riƙe ciyaman. Ai kai kuma bai kamata ba. Ai bai kamata ka hana wannan ka ce za a ba a haka. Kuma banda abin ka shi fa ciyaman baya barin mutum sai da in ya kasance mutumin mugu ne. Ba irin cutar da ba a ce kun yi ba, kun ƙi mutumin nan, kun ƙi shi. Har wata ƙungiya fa ya kafa muku. A kai.
Gaskiya to zan gyara halina.
Ka gyara, dan Allah ka gyara.
Na gode.
Ba a sada a haka. Gwara ka zo a haɗa ƙarfi, in so kake ma ka zauna ka yi wa mai kunu biyayya.
Eh to.
Ka yi biyayya, ka yi biyayya gurin mai kunu ɗin nan.
Ni da gani ne kaman bai kai ba, amma yanzu zan je in tsugunna in ci arziki.
Ka tsuguna ka ci arziki ya kai. Mutumin da yake wahala, in muka je baya bacci. Takaitaccen labari, baya bacci sai ya ga ciyaman ya rantsa. Sai da shi daman da sana'a shi, baka ga kunin wannan tsamiya yake saida ba, da sana'ar shi. Da sana'ar shi. Bai zo ma jikin ciyaman dan ya samu wani abun ba. Ka san soyayya.
Eh gaskiya.
Ai ita soyayya ba ƙarya bace. A soyayya ba ƙarya Da Allah ka gyara.
Zan gyara, na gode. Zan gyara.
Da Allah a daina fito da hasada fili.
Daman ni kina ji da naga kaman an tura mai atamfa, na ɗauka ture shi aka yi, ashe da kanshi ya tafi.
Ina mai atamfa ba abin da ba a mai ba.
Cap.
Ai ba abin da ba a yi wa mai atamfa ba.
To na gode.
Ai ba abin da ba a yi wa mai atamfa, shi kan shi mara sana'a ba abin da ba a mai ba.
Musa mai haɗama ga Musa mai haɗama, na san abin da kai comedy ne karka kuma. Musa mai haɗama yau ya taɓo Alhikima, zan buɗe ka idan ya so mu haura ta sama, za na ɗaukansa kai Malam Musa ɗan kwaikwayon Hausa. A mace zan ga wallahi ka taɓo kasa, haba Malam Musa. Ka sani shi ogan mu baya san girma, in maganar da kayo kansa ta zame gulma, rara yana tare da kowa ka ji har kai ma, idan ka kori kanka to halinka ya jama, ka tuna da akwai mai yadi kafin kai ma, da akwai Malam Adam ya naɗi tabarma, shi ku Alhikima aikinsa kawai fama, to gashi ya girma, ana ta mai gulma, a kiyaye su Musa a kiyaye, to ko a kiyaye ko TikTok ta ci ɗanye na.
Da Allah ku dakata kai, ina masoya Alhikima suke? Alhikima, zallan masoya Alhikima, yaran Dauda Kahutu Rarara, iya masoya Alhikima. A cikin Dauda, yaran Dauda Kahutu Rarara ma, in kai baka ƙauna Alhikima ba na buƙatar ka. Iya masu san Alhikima kawai nake son su zo nan, ku zo muna da meeting. Wai ku a tunaninku, wai ku a tunaninku Alhikima zai zo ya wannan ayyukan alkhairin, zai zo ya yi yana yin wannan abubuwan kawai shi kenan ba zai fuskanci ƙalubale ba? Wai ku a tunaninku babana Musa dan Binni, a tunaninku wannan tunaninsa ne, wannan magana tunaninsa ne, ko kuma daga bakinsa ne? Kawai shi wawa ne, ka ƙyale shi kawai, shi wawa ne. Amma mutanen da suke yi wa Dakta Alhikima baƙin ciki da hasada a cikin wannan masana'antar, Allah ya yi su. Inda kun san su ma kun san su waye, ba za ku yi magana akan babana Musa dan Binni ba. Kwata kwata ba za ku yi magana akan su ba. Bari in gaya muku wani abu. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya daɗe yana da kyakkyawar zuciya a cikin ransa, ya daɗe yana son ya taimaki mutane, ya daɗe yana son ya ga yana faranta wa ɗan adam. Amma duk lokacin da aka je aka yi wani abu, aka je aka dawo, lokacin da yana tare da wa'annan shauran wa'annan mutanen da yake tare da su a baya, idan aka je aka dawo, su kallon su suke ma a matsayin sun masa alfarma. Sun fi kallon kansu a matsayin celebrity da idan an ɗauki naira miliyan 10 an ba Dauda Kahutu Rarara a matsayinsa na wanda ya waƙa ko kuma ya je launching ɗin waƙarsa a jiha kaza ko wani waje, su gani suke yi ma miliyan 8 ya kamata a basu, shi Dauda ɗau miliyan 2. Saboda tunaninsu daga ƙauye ya zo, tunaninsu almajiri ne shi, tunaninsu ba gidaje ne shi, sai yadda suka da shi, saboda shi ba wayayye ba ne. Da Allah ya tashi hikimarsa sai ya kawo Alhikima. Shi kuma Alhikima yana da sana'a. Kun gane bambancin su? Wayancan ba ake ta wannan abun fa ba fa suna sana'a. Yaran Alhikima, ku gane wannan. Sai shi Alhikima yana da sana'a. Idan ya tashi yin abu ya ga ka cancanta ya taimake ka, kawai sai ya kira ka, sai ya ce maka Ga wannan, in ji ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Wani abu ma da yake yi, shi kai ciyaman ɗin ma gani yake ana yi. Amma da yawa wa'annan mutane sai suke ganin ai duk abin da Rarara zai yi sai abin da Dr. Alhikima ya ce. Shi kuma Dr. Alhikima kafin Dauda Kahutu Rarara ya iya ba da naira ɗayansa ko kuma ya ce a yi wani abu na alkhairi, kullum idansa abu ɗaya yake yana zuddubawa, yana ganin me ya kamata a yi, me za a yi Dauda Kahutu Rarara tafiyar nan tasa ta inganci, ya za mu yi Allah ya taimake mu. To don haka mu taimaki wa'insu, mu ma Allah zai taimake mu. Shi ne tunanin Alhikima. Kun ɗauka kawai Allah zai bashi ne haka? To dole dama sai ya haɗa ƙalubale iri-iri. Yanzu ma aka fara mahasada Alhikima, ka ɗaura ɗan ba, ka ɗaura ɗan ba. Yanzu ma ka fara ganin mahasada da makirai. Yaran Alhikima, ku gane wannan. Ba wai rigima ku da Baba Musa ɗan Binni bane. Baba na Musa ɗan Binni, rigima ku ba da shi bane. Akwai su suna nan bila adadin. Kawai lokaci kuke jira, ku jira ku gani yadda abin zai ƙarfi. Wannan shine kawai a taƙaice.
Ai dama Bahaushe ya ce wanda ya yarda da shi ake, kuma inda aka karɓi dariyar makaho nan yake yada sandarsa. Amma a ganina ban ga abin damuwa ba da har za a ce dan mutum bai yi da kai ba, za a ce wai wani ne ya hana, bayan mutum shi yake yi wa kansa tunani, ya zaɓa wa kansa abokanan zama. In yana son mu'amala da kai da kanshi zai neme ka, ba wani abin da jijiyar wuya. A nan kuma jaruma Asiya Ciya Lady ce ta fito ta koka kan yadda wani matashi ɗan ƙasar Nijar ya yi kwanci-kwanci ya damfare ta naira miliyan 9 akan zai kawo mata mota, inda ta sai da tsohuwar motar ta, ta sai da gwal ɗin da ta tattara da ɗan kuɗin hannunta ta tura masa wannan adadi. Amma kuma sai shiru kake ji, sai yau gobe yake yi mata, tun azumi har yanzu, inda ta gaji ta fito ta kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi. Kamar yadda kuka sani, sunana Asiya Ciya Lady. Wani abu ne yake faruwa da ni ko ya faru da ni wanda na kasa riƙe shi. Da na yi iya ƙoƙari na in ga abun nan ba a ji shi ba, amma dole sai an ji wannan abun. Ya zama mun dole ne. Da farko ina kira ga 'yan Nijar 'yan uwana. Na san ku da haɗin kai, ba kwa so kuma a cuci wani wanda ba shi ba ne ba, har dai a ce mutum ya fito daga ƙasar ku. Dan Allah, ina neman alfarma a gurin ku, ɗan uwanku ya cuce ni, ya damfare ni naira miliyan 9, Jamal Gangawi, ɗan Agadas. Mun yi magana da shi akan zan sayi mota a gurinsa, zai siya min mota. Naira miliyan 9. Haka na ƙirga kuɗina na tura mishi tun azumi da sati ɗaya. Babu kuɗina, babu motata. Na bi shi Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi, ya ƙi ya bani. Duk abin da zan iya yi akan ya bani kuɗina ya ƙi ya bani. Ya tuttura ni banki akan ya tura min kuɗi ta wani app, ta wani waye, ta wani waye, ta wani waye. Kwana na biyu ina wuni banki. Wallahi bai tura kuɗin nan ba. Dan girman Allah, ku taimaka mun, ku ƙwatan mun haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Ba ma iya 'yan Nijar ba, 'yan Najeriya, dan girman Allah, 'yan gwagwarmayan mu, ku taimaka mun, ku ƙwata mun haƙƙina daga wannan bawan Allah Jamal Gangawi ɗan Agadas. Haƙƙina a gurinsa na naira miliyan 9. Naira miliyan 9 haka na tura mai kuɗina akan zai siya mun mota. Ya cinye mun. Na bi shi, na bi shi, na bi shi, na bi shi sama da wata 2 zuwa wata 3. Ya hana ni. Ba ni da wata mafita. Dole sai na kawo maganar nan social media domin a ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Najeriya, 'yan gwagwarmaya, ku taimaka min dan Allah, ku shiga ku fita ku ƙwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Nijar, 'yan gwagwarmayar Nijar, ku taimaka min ku ƙwata min haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Sana'a na yi na nema. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zina na je na yi aka bani wannan kuɗin ba, da haƙƙina da gumina na nema, wallahi al'azim. Duk abin da nake da shi haka na tattara na haɗa kuɗaɗen nan na bashi. Ya cinye mu.
Na bi shi Allah da Annabi, na yi, na yi, na yi iyayi na, ya hana ni. Dan girman Allah, dan girman Allah, duk wanda yake da ikon da zai iya kwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah ya taimaka min ya kwata min haƙƙina a gurin wannan bawan Allah. Shaida da na tura mishi kuɗina da komai da komai da duk abin da muka yi da shi, babu abin da bani da shi. Babu abin da bani da shi a ƙasa wanda zan iya nunawa na hujja cewa wannan na bashi wannan kuɗin. Dan Allah, dan Allah, ƴan uwana, ku taimaka ku kwata min haƙƙina a hannun wannan bawan Allah Jamil Gangawi ɗan Agadas. Duka sunayensa ne. Na san baka san shi da wannan sunan ba, za ka san shi da wannan sunan. Nasilam, dan Allah, na san kai mutum ne mai adalci, mai mutunci. Ka shiga cikin maganan nan a kwatan min haƙƙina a gurin wannan ɗan uwan naka.
Allah da ikonsa kuma sai aka yi arashi, shi wanda ya damfara mai suna Gangawi dan uwa ne ga wannan sanannen dan TikTok din na ƙasar Nijar mai suna Naslam, inda Aisha Umaira ta yi tagin ɗinsa a bidiyon Ciya Daidai ɗin don ya zo ya ga me yake faruwa. Ba da ɓata lokaci ba kuwa Naslam ya fito yi magantu, inda ya bayyana alaƙarsa da Gangawi ɗin, ya kuma taka birki ga 'yan ƙasar da ke ƙoƙarin bashi kariya, inda ya nuna dan yana ɗan uwansa ba zai zuba ido ya zalunci yana kallo ba. Kana ya bayyana tana halinsa ne maha'inci ne.
Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da farko da Allah ina roƙon jama'a, ina roƙon duniya su mini sharing ɗin wanga bidiyo, saboda abin da za ni faɗi a cikin bidiyon ga abu ne mai muhimmanci sosai. Sharing ɗin shi kuma kowa ya ga bidiyon ga shine dalilin da yasa za a yi bidiyon, ba dan saboda wani neman followers ba ko kuma wani neman trending ba. Magana ce muhimmanci sosai. Magana ce kuma da ta shafi gidanmu, kuma da ta shafi matsaloli da yawa da suke ta faruwa. Tun jiya ko kuma tun yau za a cewa in kun lura ana ta tagging ɗina bisa wata bidiyo na wata baiwa Allah ana ce mata Asiya Cha Lady da ta yi posting akan Gangawi dan Agadas. To ana ta posting ɗina saboda duk wanda ya san Gangawi ya san kanina ne. A wanga issue ɗin ba yanzu ba ne ba, issue ɗin ga aka sati 2. Wanga baiwa Allah da ta taɓo mu sati 2 da suka wuce da case ɗin ganata na Gangawi, da ni da Abibullahi da Musa Kukai. Ta taɓo mu, ta gaya mana, muka same shi, na ni kanina ne uwa ɗaya uba ɗaya, daga ni sai shi. Gangawi abin ga Abibullahi kuma ko c'est la même chose, duka c'est la famille quoi. Musa aussi c'est la même chose. Donc ta yi considera mu kamar na kusa da shi, sai ta taɓo shi, ta taɓo mu. Muka tuntuɓe shi muka ce ya za a yi a maida mata kuɗin ta, ya ba ta rendezvous kaza kaza, ya ta ba ta dai rendezvous na kwanaki. Muna ba ta haƙuri. Ta yi video sai ta turo min, ta ce to ta salam na yi video amma ba za ni posting ɗinta ba, za ni bani ta draft. Sai na ga in yana niyyar biya na. Har ga Allah ba ta niyyar tozartar da shi. Abin ga da Jamal ya mata ya fi tun Disamba ne, ya fi wata 6. Ba wai yanzu ba ne ba. Amma haka ta yi ta dannewa, ta yi ta dannewa. Da ket ta samu bakin da ta gaya min. Ni tun kwanaki na ga tana mini magana, ta gaishe ni, ta yi komai, duk ban gane ba. Ashe magana ce take so ta yi mini, amma ta kasa ta yadda za ta yi ta hito min da magana. To, da yawa cikin ku na san kamar a baya yadda na yi bidiyo, da yawa cikin ku sun a wasu ma zage ni. Me yasa ya yi bidiyo, dan uwan shi ne, kanin shi ne, rafa asiri, kaza kaza. Ni ba ɗaya daga cikin mutanen da ina ganin ana cutar da wani ta hanyar wani na kuma in bari. Ni haka nake, je suis quelqu'un, ni mutum ne wanda je suis quelqu'un de juste. Wanda in za ku iya tuna shekara 2 da suka wuce baya, akwai wata damfara shi da ya yi, da na yi bidiyo a kai, aka zo aka mini ta, aka sa na sabke ta. Sai Abibullahi da sauran dangi 'yan uwa abokai 'yan Nijar. Da Allah sabke kaza kaza, 'yan Najeriya suna kallon mu, ka akalla 'yan Nijar kaza kaza, na sabke. Alhali kuma bidiyon nan da na yi, mahaifina da ya aihe mu da mahaifiyata da ta aihe mu su suka sa in yi bidiyon nan. In ku ta Nijar kuke ko kuma ta tutar Nijar kuke, magana da ake magana ce ake ta issue inda yake gida kusan kowane wata ko kowane wata 2 sai wani ko wata ta fito ko wani ya hito da damfarar da Jamal ya mushi. Kuma hanya guda ce Jamal yake damfarar mutane, TikTok.
Na zo na yi bidiyon na aka ce in sabke ta, ba iyaye na suka ce in sabke ta ba, wa'an gare suka sani gaba in sabke ta. Amma abin da zai baku mamaki, lokacin da na yi bidiyon nan, sati 2 kaɗai ta yi tana sama, ba ta ma kai sati 2 ba. Sati 2 kaɗai ta yi na sabke, na goge bidiyon nan. Amma na rantsa Allah, sai da aka yi shekara guda sama Jamal bai da ƙara damfarin wani ba. Sai da aka yi sama da shekara ɗaya Jamal Gangawi bai, because a lokacin da na yi bidiyon nan wasu sun sabko bidiyon, wasu sun yi duet ɗinta. Ni na sabke ta amma tana nan ta yi yawo. Da haka duk mutanen da ya tunkara sai suka yi ta goce mishi, mun sa halinka, mun sa halinka, an ba mu labarin kaza kaza. To shikenan, nan kana dan gidanmu ko muna ciki ɗaya, ina ganin kana banna, dan kawai ni ana gani na da kima da daraja, sai in sha da kote in yi shiru in ga kai kana cutar da mutane. Ba magana bace ba ta Niger wannan shigantakar da ake na ana yi TikTok. Forget about that fucking shit. Magana ce da ake mu dan gidanmu yake bon suna da ya riga ya bata maka suna, tunda mutum ɗaya bai bata ma gidan suna. Mu maza biyar ne nan, maza biyar da ƙanuwar mu guda mace nan da Turai. To insha Allah shekara 18 da muke nan, in Allah ya da babu wanda zai ce maka ga ɗaya cikin gidanmu banda Jamal Gangawi da zai ce maka ga ɗaya cikin ɗan gidanmu ya cuce shi. Kanan Gangawi wanda yake bi mishi harkokin motoci yake sama da shekara 10. Da yana damfara da tuntuni an ji. Harkar dinki nake yi sama da shekara 7. Da ina damfaran mutane da tuntuni an ji. Kanan wanda yake bi ma kanan shi Gangawan aiki yake nan, aikin gwamnati yake yi. Da yana kama kuɗin mutane an ci da an ji. Duk cikin gidanmu shi kaɗai yake da wanga halin. Kuma shi ma zan ba ku labari halin ga ya shiga cikin halin ga shekara 6 da suka wuce, gab kafin corona 2019. Akwai wata cuta ko kuma in ce akwai wani poison da in ka shiga cikin shi, duk gidan da ka fito, ko kai wani dan ko kai dan wani fami ne, sai kawai kai kayi rinan kanka. Wannan ita ce ake ce ma cuta caca. Jamal sama da shekara 6 baya aiki. Mu muke riƙe da shi. Sama da shekara 6 caca yake da kuɗin mutane. Daga 2019 zuwa yanzu Jamal ba wani aikin da yi. Aikin shi guda ɗaya ne, ya zo TikTok ya yi ta live da ku har ya saba da ku. In ya saba da ku sai ya saba da na kusa da ku. Daga nan in ya ga mai capacity ko mai ɗayan yauni sai ya fara sabo da su, in namiji ne ko kuma mace ya fara sabo da su. Daga nan sai ya ce musu zai saida musu mota. Daga nan Turai zai tura musu mota. Duk kusan duk wanda ya yaudara, duk wanda ya cuta mota ne. Zan sai maka mota kaza kaza kaza, ka turo min kuɗinka. A taƙaice daga 2019 zuwa yanzu shekara 6, ku rubuta ku ashe. Na rantse da Allah, na rantse da zatin Allah, na rantse da duk ibada na yi zuwa yanzu. Wallahi summa tallahi ban faɗi da yawa ba, ban faɗi da yawa ba. Na rantse da Allah Jamal bai ci ba ya ci miliyan 200 na sefa na mutane. Jamal bai damfari ba ya damfari akalla mutum 10 ko kuma 10, mata da maza, da sunan zai sayi musu mota. Jamal ya damfari mutane ta hanyar gift, wanga coins, wanga da mutane suke su yi gift, in sun samu coins ɗin su sai wani ya ciro maka. To ni ma an so a sani cikin wannan haraka. Sai su zo su tara coins ɗin su, a zo a kira a ce mini Naslam ka ciro mana. To saboda kirki sai in ci to bari in cira. To sai na ga abin akwai haka, na ce to ba dole ba, I don't have to do it. Yanzu ta ma ku da a ce akwai wanda na damfara ko kuma akwai wanda na ci coins ɗin shi ko kuma akwai wanda na ce mishi ka bani kuɗin motar ka in sai maka mota, ni ina America, ina Turai, ina ka ba da Turai, ina ka ba da America. Tamma kada a ce akwai wanda na ci kuɗin shi. Tamma ku da yanzu ba sai exposing ina ba. Wallahi in ina rawa, ina waƙe-waƙe na, ina juye-juye na TikTok, ina kasuwanci na, ina nuna ayyukan da nake yi kuma abin da nake yi, abin da nake tallatawa. Ina tallata nasa. Wallahi da a ce akwai mutum ɗaya da na damfara, ɗaya ba biyu ba, ɗaya, na rantsa Allah da tuntun ya exposing ɗina. Dan haka kowane mutum yana amsa sunan shi ne. Kuna iya fitowa ciki ɗaya amma ba halin ku ɗaya ba. Amma shaida guda na iya ma Gangawi ita. Jamal ƙanina. Daga ni sai shi fa. Mu maza shidda ne. Daga ni sai shi, mu maza biyar ne. Daga ni sai shi. Sai mai bi mishi, sai mai bi mu maza biyar ne. Ni ne na farin, shi ne na biyu. Shaidar da zan iya mishi shine wallahi summa tallahi tunda muka taso cikin mu babu dan amana, babu dan ƙwarai cikin mu duka, babu wanda ya fi cikin masu kirki ma, yara kirki ma akwai wanda babu kamar Jamal.
Babu kamar shi. Dan in wanda suka san da shi, wanda suka saba hira da shi, in kana hira da shi, mutanen kirki ne. Wallahi tun da ya shiga tata ya lalace. Dan tata da ka shige ta yanzu za ka yi ta neman abin da ba naka ba. To shi ya kai shiga nan. Wallahi abin da ake bin Jamal sama da miliyan 200. Abin da ya damfa da mutane. Yanzu haka banda Asiya ga yanzu haka nan shekaran jiya, last week, wata 'yan Niger ta taɓo mu, ya damfare ta miliyan 8. Win miliyan na abin ga ita da mijinta. Yace zai siyo musu mota. Da haka ku faɗi da abin da kuke faɗi, ku menene damuwa ku guda ɗaya ce, ku kare Niger ba social media. We not talking about that, ba ta wannan ake ba. Magana ake ta jini na kane na uwa ɗaya uba ɗaya. Yana cikin hali wanda ni kaɗai zan iya magana an fidda wannan halin. Dan yau Jamal in an yi exposing ɗin shi TikTok, kowa ya san abin da Gangawi dan Agadez abin da yake yi. Babu wanda zai ƙara damfara, dan saboda nan inda muke, garin da muke nan, babu wanda bai san halin shi ba. Ko 'yan dolar bai, babu wanda zai raya ba shi. Da haka hanya guda, in dai kuna son shi da gaske kuna son shi, ku ce ma mutane kawai wanda ya yarda da shi, kamar yadda nake faɗi yanzu. Yardan mutane ke nema TikTok sama da duk victims ɗin shi na bayan ga duka victims ɗin shi na shekara 3 da suka wuce duk a TikTok ne. Shikenan mi shiru mu bari namu na ta cutar mutane a Niger. Niger ɗin mi ba ta Niger ake ba. Jini na ne yake na yana da farin mutane. Kuma Asiya ta mana magana ta ce, Naslam mutum ne kai mai daraja, ba a taba ka cikin rigima ba, ba a taba ka cikin cuwa-cuwa ba, kana respecting ɗinka, kana business ɗin kanka. Da Allah Naslam in wani abu kai, na ce wallahi babu abin da zan iya. Da aka ku barta ta je ta nemi hakkinta, shi kuma Allah ya shirya shi.
To da fatan Allah ya fidda ai daga rogo. Amma ita ma Hasiya a cikin sati 3 da sanin mutum ba tare da kin ganshi ba ki tura masa kuɗi har naira miliyan 9, lamarin kama akwai hau da kuma fitar rabo.